Tun da farko dai wani mutum ne mai suna Muhammadu Ma'aji ya garzaya gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ɗanbare da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kotun mai shari'a Halhalatul Huza'i Zakariya, a inda yake neman kotun da ta kawo masa ɗauki ta kuma ƙwato masa kuɗinsa a hannun mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Mai ƙarar dai ya bayyana cewa sun ƙulla wata harka ne shi da Rararan watanni da suka gabata, wanda kuma har kuɗinsa kimanin naira miliyan 10 suka shiga tsakani. To amma dai daga bisani da mamaki sai shi Rararan ya dinga masa hanya-hanya, harkar da suka ƙulla ba ta yiwu ba, kuɗinsa kuma na neman bin shanun sarki. Har wa yau mai ƙaran ya ci gaba da cewa duk irin yunkurin da ya yi da kuma bambaki da lalama ga shi Rarara don ya bashi kuɗinsa, hakan dai ya gaza samuwa. Babban dalilin da ya sanya ba shi da wani zaɓi illa ya garzayo kotun domin dai kotun ta nema masa haƙƙinsa. Muzammil Ado Ibrahim Fage shi ne mai magana da yawun kotunan shari'ar Musuluncin ta jihar Kano. Ya bayyana cewa ko a lokacin da jami'an kotun suka je domin kai wa Rarara sammacin da ake gayyatarsa a kotun, to amma kwanaki suka shafe ana wasan 'yar ɓuya da shi ya ƙi ganuwa, ballantana ma ya karɓa. Babban dalilin da ya sanya su amfani da dokoki mabambanta wajen gayyato mai unguwa da kuma wasu sauran manyan mutane a unguwar da gidan mawaƙin yake, a inda suka liƙe masa sammacin a ƙofar gidansa.
Wannan ƙara ce wacce Muhammadu Ma'aji ya shigar akan Dauda Kahutu Rarara, wannan shahararren mawaƙin na siyasa na wanda yake siyasar wanda ke waƙar APC, wanda ɗan asalin jihar Katsina. Kuma ƙara ce wacce yake magana akan cewa akwai wasu kuɗaɗe da suka yi mu'amala tsakaninsu da shi har naira miliyan 10 wanda ya biyo shi, kuma ya yi ya bashi abu ya cira, don haka ya kawo shi gaban shari'a don shari'a ta shiga ciki don ta an san masa wato haƙƙinsa a hannunsa. Saboda haka a gaban wannan alƙali shi wannan mai suna Muhammad Ma'aji ya je ya yi ƙara a gaban shi. To wannan sammaci ana ta kai kawo wajen bashi sammaci, to kuma ba a samu an same shi hannu da hannu an bashi wannan sammaci ba, shi Dauda Kahutu Rarara kenan, wannan mawaƙi. Saboda haka tunda akwai wato shari'a court Civil Procedure Road 2021, akwai order da ta magana order 9 na cewa idan mutum aka neme shi ba a gan shi ba, akwai yanda za a yi a bashi sammaci, ko da ta social media ne ko kuma a je ƙofar gidan shi a je a manna. To shi wannan shahararren mawaƙi an je ƙofar gidan shi an manna masa gidan shi da yake zaune, wanda yake nan unguwar Zoo Road. Saboda haka an je an manna wannan sammaci kuma an ɗauki shaidu kamar yadda yake a shari'a, wanda shari'a ta tanadar cewa idan aka je a manna wannan sammaci kuma a yi shi a gaban shaidu, wato a gaban mutane da mai unguwa. Saboda haka an je an manna wannan sammaci, kuma za a ayyana ko da bai zo ba a wannan rana ta ranar 11 ga watan 4, wato Talata mai zuwa kenan, alkali zai ayyana kamar iya gaban kotu kuma ya ci gaba da abin da yake yi har ya hukunci. In kuma ya fito kafin hukunci shikenan. Amma a labarin da aka samu shine iya guje-guje wajen bashi wannan sammaci, iya ɓoye-ɓoye da masinjan.
Mako mai zuwa ne dai za a fara sauraron wannan ƙara. Wannan dai yana zuwa ne kwanaki kaɗan tun bayan da ake ci gaba da samun zafafan kalamai da kuma musayar munanan kalamai tsakanin mawaƙi Rararan da kuma magoya bayan tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗanda suke ganin Rararan babu abin da yake yi illa zagin su da kuma kushe tafiyar mai gidan nasu. Abin da jira a gani lokaci.